Tsaftan jiki bayan an yi aure kenan. Tsaftan jiki da ladabin jiki yana taimakawa ƙwarai wurin gyara zamantakewa da kaucewa mace-macen aure. Wanka, in an ce wanka, ba wai ana nufin a yi wanka kawai a gugguga sabulu a watsa ruwa shine wanka ba. Akwai wurare da dama da suke riƙe datti a jikin mutum kuma suke riƙe wari. Hammata in yayi datti zai yi wari. Matse-matsi na cinya da matse-matsin baya yana riƙe datti, kuma in ya riƙe dattin nan zai yi wari. Idan ba a wanke shi da kyau ba, za a samu matsala. Wallahi idan ba a wanke shi da kyau ba, zai zama an jiƙa ne kawai an tada dattin. Wata macen zaka ga ta yi wanka, amma wallahi in ta matso kusa da kai zaka ji wari take yi. Hammata a wanke shi da kyau, a brush ko asuwaki ya zama da safe da yamma, aƙalla sau biyu a rana. Mace ta yi brush da safe, da yamma in za ta kwanta ta yi brush ko asuwaki, aƙalla kenan. Saboda kula da baki baya yawa. Wuri ne da koyaya ka kiyaye cin abin da zai sa maka warin baki har mijinka ya zo ya ji wannan warin, kamar su albasa, tafarnuwa. Shi ne ake nufi da wanka. Kwalliya yana daga cikin tsaftan jiki. Ba wai kwalliya irin ki yi shafe-shafe shine kwalliya ba. A'a, ki dinga yawan sa kayanki complete. Ki yi kwalliyanki, ki shafa powdanki, ki ɗan sa mai a bakinki normal, ki sa kayanki complete, ba wai riga daban zani daban ba. Shi ake kira da kwalliya. Ki san kalan kayan da in kika sa zai karɓi jikinki. Ba kowane kaya ne idan kin sa, in kin gani a kasuwa kawai za ki siya ba. A'a, ki tunanin kalan da zai karɓe ki, wanda in kika sa, duk macen da ta iya kwalliya, ko me ta sa, za ka ga ba wai sai abu mai tsada ba, zai mata kyau. Sannan kitso, gyaran kai ko kitso ya zama ana yin shi a kan lokaci, duk yana daga cikin tsaftan jiki. Ki dinga canza zanen kitsonki lokaci-lokaci. Sannan lalle shi ma ki dinga zanen lallinki kina canza shi lokaci-lokaci. In wannan ya fita, ki yi tunanin na gaba wanne za ki yi. Haka kitso, duk yana daga cikin tsaftan jiki. Abu na uku shine tsaftan muhalli.